Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. A yau cikin labaranmu na duniya da na cikin gida, za mu kawo muku labari akan yadda aka kama Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da kuma labari da ya ƙunshi faɗa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Pakistan. Sai kuma bidiyon da ya jawo cece-kuce a ƙasar Qatar, inda aka samu wani Balarabe yake goyon bayan ƙasar Isra'ila da kisan da ta a ƙasar Palestine. Daidai bayan nan kuma za mu kawo muku inda sarkin Qatar ɗin yake tsokaci akan rashin goyon bayan shi ga wannan magana da kuma goyon bayan ita ƙasar Palestine akan wannan yaƙi da suke yi. Ku kalla ku saurara lafiya. Mun samu labarin cewa kotu ta bayar da umarnin kama Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a bisa tuhumomin da ake masa kamar haka. Na farko shine ɓata suna ga fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma ana tuhumar sa ne da laifin tayar da zaune tsaye. Kamar yadda a baya ya zaman gidan prison, kuma baya aka samu mutane guda biyu suka zo suka fitar da shi, kamar yadda aka ji daga bakin lauyoyinsa.
To a yanzu dai a zaman da kotu ta yau, ta ce ta soke belinsa, ta sallami su kuma masu karɓar sa beli, ma'ana masu lamuni surety.
Bara ku ji daga bakin kuma mutanen da suka karɓe shi beli.
Ta soke belin da yake kai, wanda su wasu malamai Dr. Disina da Sheikh Guruntum suka tsaya suka karɓe shi beli.
A halin yanzu dai da ake ciki, kotun ta ce waɗannan mutane da suka zo su karɓe shi beli zo su karɓi belin su, domin bata ba da belin shi ba, ta kuma ba da umarnin cewa a kamo shi a gurfanar da shi a zama da za a yi na gaba a 24 ga watan Janairu, inda take fatan cewa hukuma da ta sa za ta gabatar da shi a gaban kotu. A ta ɓangaren malam kuwa, bincikenmu ya nuna cewa babu wasu alamu da suka nuna cewa an kama shi ko ana da niyyar kama shi, domin har ya gabatar da karatu da ya saba a masallacin da yake karantarwa a jiya kenan. Allah ya sa mu dace, ya amintar da mu, kuma ya sa mu daga cikin salihan bayansa. A bidiyon mu na gaba kuma za mu nuna muku faɗan da ya kasance tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Pakistan. Shin ya zai kasance idan ƙasar da take da ƙarfin makamai na yaƙi ta kai maƙwabciyarta hari? Ƙasar a ranar Talata da ta gabata, ƙasar Iran ta kai wa ƙasar Pakistan hari.
Iran ta kai wa
Bayan tsawon awa 24 kuma ƙasar Pakistan ta mayar ga harin nan zuwa ga ƙasar Iran, inda ta yi amfani da dukkanin nau'in makamai da take da su na masu linzami na sama ne da na ƙasa ne domin daga ta illata ƙasar Iran. Iran inda ta yi laƙabi da Operation Magdar Samaja. Wannan wani sabon salon yaƙi ne da ta yi laƙabi da hakan. Suna nan dai ana nan ana ci gaba da ƙone-ƙone da harbe-harben makamai a ƙasashe daban-daban wanda da suke makwabtuwa da juna. A cewar ita Pakistan ɗin, ta ce tana targeting ne sansanin manya-manyan sojojin ƙasar Iran domin ta kai hari wuraren, inda ta ce ita yayin da mayaƙan Islamabad suka ce su suna da ƙwarewa wajen yaƙi da kuma amfani da miyagun makamai akan duk ƙasar da ta nema za ta ja da su domin ganin sun. Har ila yanzu dai manya-manyan ƙasashen ba su fito sun yi wani zance ba akan haka. Baya baya da ministan ta fito ta ce bayan wasu awanni da suka wuce an samu hargitsi da kuma tashin hankali, inda ya jawo tarzoma da ta jawo masifa a wannan yanki, inda ƙasar Iran ta kawo hari a ƙasar Pakistan. Amma dai har yanzu dai ta nuna cewa wannan ƙasashe guda biyu suna ƙoƙarin su ga sun samu daidaito domin a samu tsawaicin wannan yaƙi don ƙasa da 'yan ƙasa su illata da yawa. Sannan kuma waɗannan ƙasashen guda biyu su kansu ƙasashe ne wanda suka yi aminceceniya da juna, sannan wurin ƙoƙarin sun kawo ƙarshen ta'addanci da yake faruwa a wannan ƙasashe guda biyu. Yayin da sojojin su kuma Pakistan suke ƙara azama, suke ƙara tattaunawa domin ƙara sanin dabarun kai hari a ƙasar Iran. To, har yanzu dai ƙasar Pakistan ta nuna cewa mutanen da aka kai aka jikkatar a wannan hari da ƙasar Iran ta kawo ta haɗa da baƙi a wata ƙasashen da suke zaune a nan ƙasar Pakistan, inda ta yi Allah wadai da wannan hari, sannan kuma ta nuna cewa ita ma za ta kai ramuwanta ga ƙasar Iran. Sannan kuma ƙasar Pakistan ɗin ta ce Ita ba ta goyon bayan ta'addanci, sannan kuma duk wanda ya kawo mata hari da kuma niyyan cewa zai ta'addantar da ita, to ita ma za ta yi mummunan ramuwa zuwa gare ta. Tambayan a nan shine, to idan ita ƙasar Pakistan hare-haren da take fara kaiwa Iran ya kai ta zuwa ga bango, yanzu me za ta yi akan haka? Shin za ta tsagaita ne sasanta koko za su ci gaba da yaƙar juna? Kamar yadda ake samun rahotanni cewa ƙasashen manya-manyan ƙasashen Pakistan suna faɗin cewa to tsakanin su da Iran ɗin sai a duba a gani wane ne babba, ma'ana kamar faɗan zai kawo musu cewa za a goge raini ne, kamar yadda manya-manyanta suka zanta da wakilai na ƙasar Uganda. Wannan babban al'amari na yaƙe-yaƙe ya kawo tsaiko da kuma rabuwan kai a ƙasashe duniya daban-daban, a inda ita ƙasar Amerika take so ta ƙoƙarin ta sa baki, yayin da ƙasar China ta riga ta cewa su suna a shirye domin su shiga tsakaninsu, domin ita ƙasar Pakistan tana ɗaya daga cikin ƙasar da China ke amfana da su na wajen haɗaka da kuma kasuwanci. Wakilan ƙasar China sun ƙara cewa suna Allah wadai da irin wannan mummunan hari da ƙasar Iran take ta kai wa ƙasar Pakistan. Sannan an yi ca duba da yanayin yadda aka ga ƙasar Delhi da take a India ta ba da gudunmawa wa ƙasar Iran cewa tana goyon bayanta akan abubuwan nan da take yi na ganin ta yaƙi ƙasar Pakistan, kamar yadda labarin ya yi wallafa a shafuka daban-daban cewa ƙasar Iran ita tana yi ne domin kare kanta. Bincike a nan ya nuna kamar yaƙin da ake ana yaƙi ne akan gwajin ƙarfin makamai na kowace ƙasa, kamar yadda bincike nuna cewa ƙasar Pakistan tana da mayaƙan soja da suka kimanin 654,000, inda Iran take da 610,000. Sannan kuma fannin kasafi na kuɗi tana da dala Amurka dala biliyan 6.3, inda kuma Iran take da dala biliyan 9.9. Kuma fannin makamai tana da 1,404, ita kuma tana da 551 na makaman na jiragen yaƙin sama. Sai kuma makaman tankuna, wato tankunan yaƙi kimanin 3,742, inda ita Iran take da 1,996. Inda a bisa wannan bincike ya nuna cewa ƙasar Iran tana da kusan kaso mai tsoka wajen ɓangaren tattalin arziki, ita kuma ƙasar Pakistan ta mallaki makamai masu zafi na yaƙi. To har ila yau dai a halin da ake a ciki, mutanen da ke a wannan yanki inda ake ta kai hari suna daga cikin mutanen da suke ta kai ƙorafe-ƙorafe cewa wannan masifa ce da kuma bala'i ne da ƙasa biyu suke ƙoƙarin jawo musu a ta kowane fanni, a inda cewa kowane fanni ya kamata a ce an tsagaita wuta domin a duba al'umman da ke a wannan yanki ba tare da an cutar da su ba ko kuma an ɓata musu ƙasa da ci gaban da ke a ƙasa. Sojojin ƙasar Pakistan su kuma sun ɗaura ɗamaran kai yaƙi ta kowane fanni, ta sama ne, ta ƙasa ne, da duk wani dama da suke da shi da cewa sun nuna ma ƙasar Iran bambancin cewa su ɗin suna da mallakan makamai masu zafi. A inda binciken masana yaƙi ya nuna cewa kowane ɓangare an yi kare jini biri jini ne. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar musulmai, ya kawo mana ci gaba. Amin. Sai kuma a bidiyon mu na gaba za ku kalli yanda wani matashi ɗan ƙasar Qatar ya tsokaci akan goyon bayan da yake ba ƙasar Isra'il akan kisan kiyashi da suke wa ƙasar Palestine. Saurari bayanin ku ji. Wanda ke cewa shine ƙasar Saudiya babu abin da bata yi muku ba.
Tun daga zamanin Sarki Fahad aka ba ku yanki, aka gina muku gida, aka ba ku ruwan sha da abinci, aka haɗa muku komai na rayuwa, sannan kuma aka ba ku ƙarfin gwiwa na cewa ku tafiyar da al'amarin rayuwanku. Sa'annan Sarki Fahad ya tabbatar ma Larabawa cewa an ba ku yankin ku, ku je ku yi mulki abinku. Bayan nan ne shugabanku Arafat ya gudu ya nisanci yankin Larabawa gaba ɗaya.
Kuma a wancan zamanin babu wanda cikin ku ya tunanin cewa a cire ma ƙasar ku ƙasa a matsayin ƙasa tsayayya. Kamar yadda ita kanta Alƙur'ani an tabbatar da cewa ƙasar ku ƙasa ce marasa albarka, ƙasar banza ce wanda aka riga aka tsine mata. Hakan ne ya nuna cewa ƙasar Palestine ƙasar Isra'ila ce, ba wai ƙasar asalin Falastinawa ba. A cewar shi, asalin mutanen Isra'il asalinsu mutanen Annabi Ishaq ne, su kuma mutanen da ke Larabawa mutanen Annabi Ismail ne.
Don haka Falastinawa ba tare suke da mutanen Larabawa ba. Ta yaya ma wannan zai haɗa tsakanin Larabawa da mutanen Falastinawa? So yana nuna cewa mutanen Falastin ba wai Larabawa ba ne su. Saci cewa mutanen Isra'il suke da ƙasa, ba wai mutanen Falastin ba, domin su mutanen Falastinawa ba su da ƙasa, ba kuma su asalin cewa su suka mallaki wannan ƙasan, kamar yadda ici masallacin da ake magana na Al-Aqsa
wanda yake a yankin Juwarana mai tsawon kilomita 29 daga birnin Al-Aqsa. Wannan masallaci ya na ɗauke da tsohon tarihi domin an gina shi ne tun a ƙarni na 682, wato shekara 60 a baya. Cewa garda Falastinawa su rena ma mutane hankali cewa su Larabawa ne, kwata-kwata sam su ba a yankin Larabawa suke ba, sannan kuma ba su jibanci abin da ya jibanci Larabawa. Don haka yankin da Falastin suke yanki ne na Isra'ilawa. Don haka masallatan biyu ba nasu ba ne, yankin ƙasan ma da suke tutiya da shi duk ba nasu ba ne, na ƙabilan Isra'ilawa ne. Domin cewa yanki ko ƙasa nasu ne ma babban laifi ne. Shi abin da ma ya ƙona mashi rai shine da cewa Netanyahu da bai amfani da ƙarfin mulkin shi ya ƙona su ba, da su da ahalinsu da duk abin da suka mallaka, domin a samu kwanciyar hankali akan waɗannan ta'addan da suke damun duniya. Ya ƙara da cewa shi kanshi Netanyahu ma matsoraci ne, me yasa ya buɗe boda har ya ƙyale suna fita suna zuwa ƙasashe daban-daban kamar Kuwait da Jordan, suna samu suna zama manya-manyan 'yan ta'adda, nan kuma suke samun taimako na wasu ƙasashe da har suke ba su makamai da suke da ƙarfin ƙwarin gwiwan cewa za su yaƙe shi. Sannan yake cewa gaskiya idan Netanyahu yana da ƙarfi kuma ya cika shi mutum ne, ya kamata a ce ya yi maganin waɗannan ƙananun ƙwari na Falastinawa da suka addabi duniya gabaki ɗaya, ya kama su ya azabtar da su, ya musu dukkanin wani azaba na duniya wanda zai iya share su da su da ahalinsu gaba ɗaya a doron ƙasa, domin waɗannan mutane Falastinawa Yahudawa ne, ba su cancanci su rayu. A ƙarshe ya gwammace ya ba Yahudawa gida, ruwan sha da dukkanin taimako da ya kamata, amma ba wai 'yan Falastinawa ba. A maganarsa ta ƙarshe ce ya gode. A yayin da shi kuma sarkin Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ya ce su ba su yarda da irin wannan zalunci da kuma wannan cuta da ƙasar Isra'il take yi a kan Falastinawa ba, na yanke ruwa da wutar lantarki da kuma wani nau'i na ta'azzarawa a bisa cewa suna amfani da shi ne don yaƙi. Wannan ba adalci ba ne a hukumance ga 'yan adam.
Idan wannan shine karo na farko da kuka fara shiga wannan channel, ku yi mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana share. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka.